Na BBC ke magana akan mita 16 da mita 19 da mita 25 da wasu tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Badriya Tijjani Kalarawi ke fatan kun wuni lafiya a cikin shirinmu na ƙarfe 8:30 agogon Najeriya da Nijar, wato 7:30 kenan agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin za ku ji Firaministan Isra'ila ya ce kisan shugaban Hezbollah da sojinsa suka yi gagarumin abin da ba za a manta da shi ba ne a tarihi. Sakatare janar na Majalisar Ɗinkin Duniya ya nuna damuwa kan kisan da Isra'ila ta yi wa shugaban na Hezbollah Hassan Nasrallah. Tsohon gwamnan jihar Kaduna Najeriya ya ce mata za su amfana da gidauniyar da suka kafa ta bunƙasa fasahohin zamani da sana'o'i a arewacin Najeriya.
Mun ma fi fifita mata, mun ma fi yadda da su. Idan ka je gwamnatinmu za ka ga mata sun samu dama sosai, sun yi tasiri a gwamnatinmu. Saboda haka ni wannan bai damuna sosai.
Shin ko me ke kawo matsalar tsananin damuwa ga matan aure?
Na farko akwai zamantakewa na iyali, miji da mata, wasu abubuwa su shiga tsakani, tana da damuwa, amma kuma ko da ta je gida sai a ce mata haka aka gada, ki dawo gidan mijinki.
Muna kuma ɗauke da takaitaccen tarihin Hassan Nasrallah, wato shugaban ƙungiyar Hezbollah da Isra'ila ta hallaka, amma bari mu fara da labaran duniya. Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya bayyana kisan shugaban Hezbollah Hassan Nasrallah da dakarun ƙasar suka yi da gagarumin abin da tarihi ba zai manta da shi ba. Shi ma shugaba Joe Biden na Amurka ya bayyana kisan da aka yi wa Nasrallah a matsayin adalci ga waɗanda ya janyo ajalinsu, ciki kuwa har da Amurkawa da Isra'ilawa da kuma farar hular Lebanon. Mr. Biden in ya ƙara jaddada goyon baya ga Isra'ila ƙoƙarin da take yi na kare ƙasarta daga ƙungiyar Hezbollah wadda Iran ke marawa baya.
There's a sense of growing tension in the White House.
Sai dai wakilar BBC ta ce akwai zaman ɗarɗar a fadar White House, musamman saboda waɗannan sabbin bayanan kan harin da aka kai na Lebanon ɗin. Sakatare janar na Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres ya nuna damuwa kan halin da ake ciki a Lebanon. Rasha ta yi Allah wadai da kisan da Isra'ila ta yi wa jagoran Hezbollah Hassan Nasrallah, yayin da ministan harkokin wajen Faransa ya yi kiran Isra'ila da sojinta su dakatar da hare-haren da suke kaiwa nan take. Jean-Noel Barrot ya yi kira ga Iran da Hezbollah da su kau da kai kar yaƙin ya munana a yankin Gabas ta Tsakiya. Ya kuma ƙara da jaddada cewa Faransa bata amince ko kuma ba da goyon bayan ƙaddamar da farmaki ta ƙasa da sojin Isra'ila suka ce za su iya ɗaukar mataki nan ba da jimawa ba. To sojin Isra'ila sun sake ƙaddamar da sabbin hare-hare ta sama kan matattarar Hezbollah a birnin wato Beirut na Lebanon, sa'a guda bayan ƙungiyar ta tabbatar da mutuwar shugabanta Hassan Nasrallah. Yadda mata ke gunji kenan da kuka kuma a lokacin nan kuma rahotanni sun bayyana cewa ɗaya daga cikin hare-haren sun faɗa wani rumbun ajiye kayayyaki a kusa da filin jirgin sama na Beirut. Hotunan da kamfanonin dillancin labarai suka wallafa sun nuna hayaƙi ya turnike sararin samaniya da kuma wata babbar hanya. Firaministan na Lebanon ɗin Najib Mikati ya ce ƙasarsa na cikin haɗari, an kuma ayyana makokin kwanaki 3 bayan sanar da mutuwar shugaban na Hezbollah. To labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Jagoran addini a Iran Ayatollah Khamenei ya ayyana makokin kwanaki 5 domin alhinin mutuwar shugaban Hezbollah Hassan Nasrallah. Khamenei ya ce kisan da aka yi masa ba zai tashi a banza ba, sannan kuma gwamnatinsa ba za ta yi ƙasa a gwiwa ba, za ta ci gaba da yaƙi da Isra'ila har sai baba ta gani. Iran ta kuma bayyana an kashe ɗaya daga cikin dakarun juyin juya halinta tare da Nasrallah ɗin a harin da aka kai a jiya Juma'a. A ɓangare guda kuma ƙungiyar Hamas da Hezbollah ɗin ke taimakawa ta bayyana kisan Nasrallah da babban laifin da ba za su taɓa yafewa ba har sai sun ɗauki fansa. Sama da mutane 60 ne suka mutu, wasu gwammai kuma sun ɓata sakamakon ruwan saman da aka sheƙa kamar da bakin ƙwarya wanda ya haddasa ambaliyar ruwa da zabtarewar ƙasa a Nepal. Yawancin waɗanda suka mutu dai mazauna yankin Kathmandu ne, inda kogin Bagmati ya shafe sama da gidaje 200. 'Yan sanda sun ce mutane da dama sun jikkata sakamakon ɓaraguzai da tarkacen da ambaliyar ta ɗauko sun danne su. An kuma aike tawagar masu aikin ceto 3,000 da jirage masu saukar ungulu da kwale-kwalen robobi domin taimakawa mutanen. To ƙarshen labaran duniyar kenan. To Madalla, sai kuma rahotanni inda rundunar sojin Isra'ila ta ce ta kashe shugaban ƙungiyar Hezbollah Hassan Nasrallah. Cikin wata sanarwa da rundunar ta wallafa a shafinta na X, ta ce daga yanzu Hassan Nasrallah ba zai sake yi wa duniya ta'addanci ba. Kisan nasa na zuwa ne dai bayan jerin hare-haren cikin dare da Isra'ila ta riƙa kaiwa birnin Beirut, wanda ta ce tana kaiwa ne wato wanda ta ce tana kaiwa Nasrallah ne da sauran kwamandojin ƙungiyar Hezbollah. Shin ko wane ne Hassan Nasrallah? Ga Abdullahi Benza wato Bello Diginza da ƙarin bayani.
An haifi Sheikh Hassan Nasrallah a watan Agustan 1960 a gabashin birnin Beirut. Ya taso ne cikin wata al'umma da ke rayuwa da ɗan rufin asiri. Yana da shekara 5 a lokacin da aka yi yaƙin basasar Lebanon, yaƙin da ya daidaita ƙaramar ƙasar da ke jikin tekun Bahar Rum na tsawon shekara 15. Barkewar yaƙin ya tilasta wa mahaifin Nasrallah yanke shawarar barin birnin Beirut, inda ya koma ƙauyensu na asali Albazoriya da ke kudancin Lebanon, inda a nan ne ya kammala karatunsa na firamare da sakandare. Bayan cikarsa shekara 16 ya tafi ƙasar Iraki domin faɗaɗa karatu, to sai dai bai jima a can ba ya sake komawa Lebanon bayan da gwamnatin Iraki ta wancan lokaci ta samu saɓani da mabiya ɗariƙar Shi'a. Bayan komawarsa Lebanon ya faɗa harkokin siyasa a ƙarƙashin tafiyar mazhabar Shi'a, lamarin da ya kusanta shi da jagoran addinin Iran Ayatollahi Ali Khamenei. A shekarar 1981 Nasrallah ya haɗu da Khomeini a wata ziyara da ya kai birnin Tehran, inda jagoran addinin na Iran ya naɗa shi a matsayin mai taimaka masa a Lebanon. Wannan matsayi ya baiwa Nasrallah damar yin tafiye-tafiye zuwa Iran daga lokaci zuwa lokaci, inda ya kulla dangantaka da manyan masu faɗa a jiya gwamnatin Iran. A shekarar 1985 aka kafa ƙungiyar Hezbollah a hukumance, inda Hassan Nasrallah, wanda a lokacin shekarunsa 25, ya shige ta ba tare da ɓata lokaci ba. A shekarar 1991 Hassan Nasrallah ya zama mutum na biyu mafi girman iko a ƙungiyar Hezbollah. Shekara guda bayan haka ne kuma ya zama shugaban ƙungiyar yana da shekara 32, bayan da Isra'ila ta kashe jagoran ƙungiyar na wancan lokaci Abbas Musavi a shekarar 1992. Ya yanke shawarar saka sashen siyasar Hezbollah cikin harkokin siyasar Lebanon. Sakamakon haka Hezbollah ta samu damar cin kujeru takwas a majalisar dokokin Lebanon a karan farko. Marigayin mai shekara 64 ya kasance jagoran siyasa a Lebanon wanda ya shafe gomman shekaru yana gwagwarmaya, ya kuma kasance ɗaya daga cikin jagorori masu ƙarfin faɗa a a yankin Gabas ta Tsakiya. Ya yi amfani da wannan shahara wajen kerewa abokan adawar siyasarsa da kuma ɗabbaka aƙidar Shi'a a yankin. Yayin da aka kwashe gwamman shekaru ana yaƙi tsakanin Hezbollah da Isra'ila, na baya-bayan nan ya faru ne bayan harin da Hamas ta kaddamar cikin Isra'ila ranar 7 ga watan Oktoban bara tare da kisan kusan mutum 1,200. Hezbollah ta riƙa harba rokoki zuwa cikin Isra'ila domin nuna goyon bayanta ga Falasɗinawa, kuma ta alkawarta ci gaba da yin hakan har sai an cimma yarjejeniyar tsagaita wuta a yaƙin Gaza. Hare-haren nata na baya-bayan nan sun tilasta wa Isra'ila kwashe fiye da mutum 60,000 da ke zaune a wasu sassan arewacin ƙasar. Duk da cewa kisan Nasrallah babban koma baya ne ga ƙungiyar Hezbollah, to sai dai masu sharhi na ganin cewa babu abin da zai sauya daga aƙidar gwagwarmayar ƙungiyar. Ko a cikin sanarwar mutuwar tasa da ƙungiyar ta fitar ɗazu da rana, ta ce za ta ci gaba da yaƙi da Isra'ila da nuna goyon baya ga Gaza da Falasɗinawa tare da kare Lebanon da mutanenta. Yanzu dai abin jira a gani shine mutumin da Hezbollah za ta sanar a matsayin wanda zai jagorance ta a daidai wannan lokaci da yankin Gabas ta Tsakiya ke cikin zaman ɗarɗar.
A gaida Abdullahi Bello Diginza. To yanzu kuma sai filin Gane Mini Hanya. A wannan makon ne wasu shugabanni a arewacin Najeriya suka kaddamar da wani tsarin amfani da fasahohin zamani domin bunƙasa sana'o'in dogaro da kai da samar da ayyukan yi tsakanin matasa a yankin. Tsohon gwamnan jihar Kaduna na cikin waɗanda ke kan gaba wajen gina wato wajen ganin an cimma burin da aka sanya a gaba, har ma sun gudanar da taro mai taken Arewa Tech Festival. Ɗaya daga cikin burinsu kuma shine samar da asusun dala miliyan 50 domin tallafawa matasan Arewa masu basirar ƙirƙire-ƙirƙiren fasahohin zamani. A filin mu na Gane Mini Hanya na wannan makon, abokin aikinmu Aminu Adda Kutama ya tattauna da Malam Nasir El Rufai, inda ya soma masa bayani akan yadda taron na birnin Kano ya gudana.
Mun lura cewa manya-manyan kamfanonin technology na duniya kowane lokaci suka zo sukan je garin Ikko ne, su je Lagos. Kuma mun san a nan arewacin Najeriya muna da matasa masu basira, masu ilimi, amma hanyar da za a haɗa su da irin wayannan manya-manyan kamfanonin da kuma inda za su samu kuɗaɗen da su ma za su gina nasu kamfanonin shine matsalan. Shi ya sa da muka bar gwamnati muka fara kamfaninmu na Afriventure Capital domin a taimaka ma matasa kuma a riƙa buɗe musu ƙofofi domin Su ma yadda sauran matasa na ƙasashen duniya suka giggina kamfanoninsu irin su Facebook da Microsoft da sauransu, su ma su samu daman yin haka. To, abin da ya kawo mu Kano shine mun yi shawara da wasu gwamnoni na Arewa masu damuwa kan yadda Arewa ta koma baya, ba ma ilimi da kiwon lafiya da arzikin ƙasa da sauransu ba, wanda kowa ya sani. Arewa tana baya sosai wurin wannan area na information technology. Mun yi shawara za mu zo mu yi wannan Arewa Tech Fest, wato biki na
A ce bunƙasa fasaha kenan.
Fasaha da kimiyya a Arewa, kuma muka jajjawo mutane duk duniya su zo a yi kwana 2 ana wannan sha'ani, kuma alhamdulillahi ya yi kyau. Gwamnan Kano mai girma Abba Kabir Yusuf shi dama ya ɗauki nauyin zai zama mai masaukin baƙi, kuma mun haɗu da shi, kuma gwamnatin jihar Kano ta ba da naira miliyan 50 domin a taimaka ma wannan ƙoƙari da muke yi. Kuma fatanmu shine kowane shekara za a irin wannan zama. Na gaba na shekarar 2025 insha Allahu za a yi Katsina. Fatanmu shine za mu riƙa zagaya jihohin Arewa domin a jawo hankalin matasanmu su shiga wannan sabuwar hanya ta ci gaba.
Zuwa yanzu wannan zama na Kano a kwanaki 2 me ya cimma?
To, mun na farko faɗakarwa ma ga al'umma. Na biyu, matasa wurin 2,700 suka yi rajista za su zo taron, kuma yawancinsu sun zo. Na uku, an yi gasa. Mun ce matasa su kawo duk wani idea da suke da shi na sabon business da suke so su fara, kuma har an yi jarabawa, mun ma ɗauki guda shida wanda kamfaninmu zai taimake su da jari da kuma taimaka musu buɗe ƙofofin bunƙasa kasuwancinsu. Kuma wayannan kamfanoni daga masu son bunƙasa aikin noma da masu son kai ma 'yan makaranta a jami'o'i abinci da sauransu, duka sun zo sun yi. Kuma abu ne wato mai na yi alfahari ƙwarai in ga yaran Arewa suna irin wannan abu. Sun ga cewa akwai wani matsala da ke damun al'umma, kuma ga abin da suka fito da shi, suna amfani da na'urar technology domin a samu maganin wannan matsala. So mun yi wannan, kuma nan da shekara 3 ɗin nan idan Allah ya yarda za mu tara kuɗi kimanin dalan Amurka miliyan 50 wanda za mu yi amfani da shi mu ba jami'o'inmu su ci gaba da yin research akan technology, domin yawancin jami'o'inmu yanzu ba su samun kuɗi enough da za su iya research. Sannan wasu kuɗaɗen za a taimaki irin waɗannan matasa da suke son suna da na'urori da suke so su gina. Akwai yaro a Gombe wanda ya wani na'ura wanda da ruwa yake amfani da shi, wani injin na tashi. To, akwai irin wayannan da muke so mu bi ko ina a Arewa mu jawo su mu ce, to me kake buƙata domin wannan abu da ka fara ka ƙarisa shi, a ba su kuɗi. Mun magana da gwamnatoci, mun magana da attajiranmu na Arewa, mun magana da manya-manyan malamai da sarakuna, duka sun ce za su ba da goyon bayan wannan abu, kuma za su ƙara jawo hankalin al'ummominsu da mutanen da ke ƙasansu cewa a sa ƙoƙari sosai da ƙwazo a wannan area na information technology, domin shi kaɗai ne jihohin Arewa suke da dama yanzu su kamo sauran Najeriya da duniya ma gaba ɗaya. Abu ne wanda zai iya taimakon mu koma bayan da muka samu a baya, mai sauri mu yi tsalle mu kamo, kamar yadda mai martaba Sarkin Kano Muhammadu Sanusi na biyu ya faɗa. To, abin da muka sa kenan, kuma alhamdulillahi an samu faɗakarwan, an samu ƙarin commitment na shugabanni cewa za a ci gaba da yin wannan. Kuma idan Allah ya yarda za mu fara bin gwamnatoci da shugabanni da sauransu a fara neman wannan kuɗaɗen. Mu kuma kamfaninmu zai ci gaba dai da neman irin waɗanda suka fara wannan, mu ma mu ba su namu kuɗaɗen, domin mu kuɗinmu za mu ba kamfanoni ne domin mu samu riba. Amma wannan Arewa Tech Fund ɗin na dala miliyan 50, wannan kuɗi ne wanda za a bayar tallafi, taimako ne ga jami'o'inmu da polytechnics ɗinmu da colleges of technical education, duk inda ake wani na koyar da fasaha, domin a ɗaga sanin fasaha da yadda za a taimaki matasan Arewa su yi wa'annan abubuwa yadda za a sani duk duniya.
makarantu na koyar da fasaha Wannan kamfani naka na Afriventure ya kafa wannan gidauniyar da ya kafa ta dala miliyan 50.
Nan tallafawa. Za a iya cewa abu ne da watakila zai tashi a yanzu. Amma ta yaya za a tabbatar da ɗorewarsa da kuma ganin cewa a ko da yaushe aka sami irin waɗannan mutane masu fasaha ko masu basira aka same su, za ku iya tallafa musu, kuma su ma makarantun da kuke ganin cewa ku samu wata alaƙa da su za su ci gaba da sanin cewa tabbas akwai ku a gefe, kuma za su iya kawo muku koma menene?
Eh to, ka san komi abu na duniya cewa sarki goma zamani goma. Mu ba ma gwamnati yanzu, muna iyakan ƙoƙarinmu mu ci gaba da abin da muka ga ya kawo mu al'umma alheri ko da muna gwamnati. Za mu fara wannan cikin shekara, shi yasa muka ce shekara 3. Bayan shekara 3 za a canza gwamnati, za a samu sababbin gwamnoni. Idan shugabannin Arewa, kuma shi yasa muka haɗa da sarakuna, domin sarakuna su suna nan, gwamnati ta iya canza, sarakuna na nan da shugabanni na addini da sauransu, duka mun haɗa su a cikin wannan tsari. Fatanmu shine za a ga fa'idan shi, saboda haka za a ci gaba. Mu muka fara wannan abun, amma ba dole ba ne mu ci gaba da yi, wasu za su iya zuwa su ci gaba da yi, a ci gaba da wannan taimako. Abu ne wanda Eh, za a yi board of trustees wanda za a riƙa canza shugabannin board of trustees ɗin bayan kowane shekara 5 ko 6.
Kun yi wani tsari kenan na ɗorewarsa? Amintattu kenan.
Amintattu wanda an yarda da su, ba neman duniya suke ba, abin da kawai dame su kishin Arewa da taimaka ma matasanmu a ɗago martaban Arewa kusa na a samu ayyuka da abubuwan masarufi a arewacin Najeriya da Najeriya gaba ɗaya.
Wannan gidauniya, akwai wani tallafi ko kuma tanadi da kuka yi na musamman ga musamman ma mata, tun da sau da yawa ana ganin cewa su ne kamar ake bari a baya idan irin waɗannan abubuwa na tallafi sun fito?
Eh to, wannan board of trustees ɗin, su amintattu duk za su zauna su yi wannan tsare-tsaren. Amma idan ka dubi abin da muka yi kamar da muna gwamnatin jihar Kaduna, za a ga cewa mun ma fi fifita mata, mun ma fi yadda da su. Idan ka je gwamnatinmu za ka ga mata sun samu dama sosai, sun yi tasiri a gwamnatinmu. Saboda haka ni wannan bai damuna sosai. Abin da ya fi damuna a yanzu shine mu samu shugabanni su yadda da wannan kuma su kawo gudunmawansu. Idan aka sa amintaccen cikin amintaccen board of trustees ɗin, ai dole a sa mata da yawa a ciki, kuma za a tabbatar da mata an ba su haƙƙinsu. Ɗaya daga cikin mutanen da muka fara ba goyon baya suka fara irin wannan business ɗin na fasaha a Kaduna, ai wata mata ce daga Kano, Amal Hassan, 'yar Dr. Hassan Gwarzo, ta yi magana, ta faɗi labarinta da yadda ta samu matsala a nan Kano, ta zo Kaduna, muka ba ta wuri, kuma yanzu mutane da suke aiki ƙarƙashin ta fiye da 2,000. Mace ce, in ka ganta ba za ka ɗauka za ta iya abun ba, amma duk mazajen da suka yi ƙoƙarin yin wannan business ɗin na BPO, business process outsourcing, sun kasa, amma ita Amal ta yi. Saboda haka ba maganan mace ba ne ko namiji, maganan ƙwaƙwalwanka me take gaya maka, sannan wane ƙwazo kake da shi, wane basira Allah ya baka ka fito da wani abu wanda al'umma suna buƙata ko wani matsala yana damun su, wannan abu da ka fito da shi shine maganin wannan matsala.
Ka ce kuna da tsari na shekara 3 a kan wannan abu da kuka ɗauko a yanzu. Amma a cikin shekara ɗaya, kamar nan da shekara ɗaya bayan taron nan, lokacin da za ku je Katsina a yi taro na gaba, kamar me kake fatan ka ga kun cimma?
Zuwa lokacin da za a je Katsina, abin da ke gabanmu shine mun sa za a tara dala miliyan 50 cikin shekara 3. Saboda haka fatanmu shine za mu samu dala miliyan 15 zuwa 20 a cikin shekara na farko, kuma za mu ci gaba da bin mutane da gwamnatoci da abokan aikinmu daga a ƙasashen waje a sa kuɗin nan, sannan a samu yadda za a fara amfani da kuɗaɗen nan kamar yadda na faɗa, da yadda su board of trustees, wato shugabanni amintattu ɗin, su ne za su yi wannan.
Amintattu.
Amma mu a gefenmu na kamfaninmu na Afriventure, wanda shi ina da full control, zan tabbatar maka da cewa wayannan wayanda muka samu yau guda shida ɗin nan, muka ce za mu zauna da su mu ga yadda za mu yi mu tallafa musu, za mu yi. Muna da uku ko huɗu wanda muna magana da su. Sannan akwai wasu ma da aka tashi daga taron suka sami mu suka ce ba su san an yi wannan gasan ba. Kuma mun gaya musu cewa duka kowa, duk wanda yake da wani idea da yake so ya developing ya mai da shi wani kamfani na information technology ko wani irin abu na innovation da sauransu, ya aiko mana da shi. Za mu tara mu sa rana a Abuja wanda za su zo, kowa ya zo ya presenting abin da yake so ya yi, sannan mu samu panel ɗin Ƙwararru waɗanda sun taɓa yin irin wayannan abubuwan, su yi musu tambayoyi a tabbatar cewa eh, ka san abin da kake, kuma wannan abu al'umma za su so shi. Za mu ci gaba da tallafa musu domin mu tabbatar cewa wayannan businesses ɗin sun tashi tsaye, matasan nan sun samu abin yi, su ma sun samu ma wasu abin aikin yi insha Allah.
A ƙarshe, Malam Nasiru El-Rufa'i, a matsayinka na tsohon gwamna na jihar Kaduna, wasu za su ce kamar ka fito da wannan abu ne don cimma wani buri naka na siyasa a gaba.
To ai na farko dai duk abin da ka yi ko ba ka yi ba, mutane sai sun yi magana. Eh, ni ɗan siyasa ne kuma ban bar siyasa ba. Yanzu na fita daga gwamnati, ina abubuwa na, amma duk wanda ya dube ni, ya dubi tarihi na, ya san cewa ko ina gwamnati ko bana gwamnati, ni mutum ne mai son tallafa ma matasa. Ni mutum ne mai son gina mutane. Ba zan ɗauki kuɗi in baka ba. Bana son mutumin da kullum sai dai ya zo ya roƙa. Duk mutumin da na ga ya miƙe yana son ya nemo ma kansa wani abu, ina tallafa mishi. Ina da wannan tarihin, a je a bincika a gani, na ɗaya kenan. Na biyu, idan wannan abu muna yi don siyasa ne, kowane ɗan siyasa ma don Allah ya zo ya irin shi. Domin in ana da irin wannan guda 500 a Arewa, Arewan za ta samu ci gaba. Matasan za su samu wurare da dama, kafofi da dama da za su je su samu tallafi, su buɗe businesses ɗinsu, su ma su taimaka ma wasu. Saboda haka the more the merrier, ba wani muka hana yayi wannan ba. Amma mu muna yi, wanda ya ɗauka don siyasa ne ko don wani son ranmu ne, mun bar shi da Allah. Amma mu mun san dalilin da ya sa muke yi. Amma a duk wanda ya ce wai wannan muna yi ne don wani buri na siyasa, don Allah da Annabi shi ma ya samu wannan burin na siyasa ya zo ya irin shi.
Malam Nasiru El-Rufa'i kenan, tsohon gwamnan jihar Kaduna. To yanzu kuma sai filin Lafiya Zinariya.
Masu sauraro, Habiba Adamu ke muku sallama a cikin shirin Lafiya Zinariya wanda ya saba zuwa muku daga nan sashen Hausa na BBC. Shirin na wannan makon zai duba yadda matsalolin zamantakewa ke jefa wasu mata cikin matsananciyar damuwa da samun wasu matsalolin ƙwaƙwalwa. Matsananciyar damuwa na daga cikin ire-iren matsalolin ƙwaƙwalwa da ke iya samun kowa a cewar Hukumar Lafiya ta Duniya. Kuma ta yi kiyasin cewa mutane miliyan 280 ne ke fama da wannan matsalar a faɗin duniya, inda kashi 5% na manya ke da cutar a duniya. Hukumar ta kuma ƙara da cewa matsalar ta fi yawa ne a tsakanin mata, inda ta kai kimanin kashi 6%, yayin da maza ke ɗauke da kashi 4% na matsananciyar damuwa. A duniya kuma mata masu juna biyu da waɗanda ba su daɗe da haihuwa ba da ke fama da matsalar sun kai kashi 10%. Matsalar wadda WHO ta bayyana a matsayin ruwan dare a tsakanin al'umma tana kuma shafar matasa har ma da yara. Wasu daga cikin alamominta sun haɗa da tsintar kai cikin halin baƙin ciki na dogon lokaci, rashin jin daɗi ko kuma daina yin abubuwan da a baya suke sanya mutum cikin farin ciki. Wannan lamari kan shafi kusan dukkan fannonin rayuwar masu fama da shi da suka haɗa da dangantakar auratayya, ƙawance ko abokantaka, ma'amalar wajen aiki ko ta karatu, da lamuran da suka shafi sauran al'umma. A cewar WHO, kashi 5.7% na manya da ke fama da wannan nau'in matsalar kwakwalwar masu shekaru 60 ne zuwa sama. To kan wannan batu ne na ziyarci babban asibitin gwamnatin tarayya na masu taɓin hankali da matsalolin ƙwaƙwalwa da ke unguwar Barnawa a jihar Kaduna da ke arewacin Najeriya. Na samu zantawa da wasu mata biyu waɗanda ke kwance a asibitin suna samun kulawa. Ga yadda ta kasance a tsakaninmu.
Sunana Maryam Abdulrahman.
Kamar me yake damun ki?
Ciwon hauka.
Kamar ya abin ya faro miki?
Inda ya faru, ina gida, ina zama a gida. Kullum kullum ko ana fita bana cikinsu. Masu zuwa yawo, ina cikin ɗaki kullum.
To kamar tun yaushe ne haka ya faru?
Kamar how many years? Like now, let me say 5.
Shekara 5 kenan ko? To kamar yaushe aka kawo ki asibiti?
An kai ni asibiti, an bani magani. Amma maganin bai yi aiki kamar wannan ba. Amma da lokacin da na ci gaba da treatment ɗin nan, da na yi sauƙi duka.
Amma to ban warke duka duka ba.
Kamar me ya fi damun ki?
To bana shiga cikin mutane, ina abubuwa. Ina zama ni kaɗai shiru. To don ni ba mai magana ba. Eh, magana na kaɗan kaɗan ne.
Akwai yara?
Ban da yara. Amma da na zo na ce ina da yaro.
Kika ce kina da yaro bayan baki da shi?
Eh.
Me yasa?
Ban yi aure ba tukun. Nake sha na yi aure.
Yanzu kina shan magani?
Ina shan magani.
To yanzu ya jikin naki?
Jikina da sauƙi da ina ganin cewa na warke.
Na ga kin sha kwalliya fa yau.
Saboda na ga abin da sha kwalliya ina so saboda a gani na yi kyau.
A kin kyau fa.
Na gode wa Allah, na gode wa Allah.
So ya jiki?
Da sauƙi ma.
Me yake damun ki?
Kaina ne ba ya siya ba, kaina, kaina, kaina. Abin ne ka kosin ciwon sai da na samu duka, ai mun duki.
Waye miki dukan?
Yaran mai gidana. Saboda muna da matsala, shi ya sa suka duke ni. Shi ya sa abin nan an kawo an dawo da ni asibitin nan.
Kin daɗe a asibitin nan?
Ina da sati 3 kenan.
Amma kina samun sauƙi?
Sosai ma, sosai sosai. Ba abin da ba nake samu. Yunwa kaɗai in na ci abinci shi kenan.
Dan gaskiya gashi yanzu kin sha kwalliya har da jan baki.
Haka nake yin kullum.
To Allah ya ƙara sauƙi.
Amin, na gode ma.
A nan ina sashen da ke kula da masu fama da matsalar ƙwaƙwalwa da taɓin hankali wanda suke zuwa na ɓangaren shaka tafi. Kuma ina iya ganin tebura ne aka jera ga su nan. Ina iya ganin maza da mata waɗanda suka zo ganin likita ko karɓar magani, inda ma'aikatan lafiyan ke kai kawo. Wurin da gaskiya akwai jama'a sosai. Za ki iya gaya min sunanki?
Eh, sunana Hajiya Fatima Ahmad.
Wa ya kawo ki asibitin da?
'Yan uwana suka kawo ni.
Kamar me dalilin suna kawo?
Da suka ga cewa nakan zauna in yi shuru, bana magana da kowa kuma bana wani abu da mutanen cikin gida. Sai suka ga alaman cewa alaman bani da lafiya ne. Shine suka kawo ni wannan asibitin. Da na zo nan an duba ni, an auna jini na, an duba ni, sa'an nan kuma an bani magani.
Tun daga farko baya ga rashin magana, akwai wani abin da ya dinga damun ki?
Kamar inda daddare in na kwanta sai in kasa yin bacci. Sai in kai har safiya ban rintsa ba. Nakan ji ba daɗi gaskiya. Wani lokaci raina a ɓace, wani lokaci in ji bani son gidan kwata-kwata, kamar in bar gidan. Ina da aure a lokacin.
Yanzu babu kenan?
Eh, yanzu bani da aure.
Daga bisani kuma na samu zantawa da Hajiya Hafsat Muhammad Baba, shugabar ƙungiyar da ke kula da harkar mata da yara da mutane masu buƙata ta musamman a jihar ta Kaduna, Global Initiative for Women and Children, ta fara ne da shaida min alƙiblar ƙungiyar kamar haka.
Gaskiya dama ƙungiyar inda tafi mai da hankali shine wajen harkar lafiya da kuma harkar ilimi. To a cikin ayyukan da muke mun sha haɗuwa da irin waɗannan ayyuka na tashin hankali zan ce mishi, saboda duk mutumin da ya shiga damuwa kin ga ya shiga tashin hankali. To mun samu irin wannan case ɗin na mata masu aure, na yara matasa, mata da suke tasowa, kai har da maza ma yara, ko kuma ki ga harka ce ta gida, amma duk irin akwai tashin hankali irin wannan, duk mun samu waɗannan abubuwa.
Shin me zaki cewa ke janyo irin wannan matsalolin?
To yawanci gaskiya akwai abubuwa da suke jawo wannan matsalolin. Na farko akwai zamantakewa na iyali, miji da mata, wasu abubuwa su shiga tsakani, tana da damuwa amma kuma ko da ta je gida sai a ce mata haka aka gada, ki dawo gidan mijinki, ki yi haƙuri da sauransu. Ba za a tsaya a saurari menene ma yake damunta ba, ko wata ƙuntatawa ce da sauransu. To wani lokaci kuma za ki ga irin mace-macen aure ɗin nan. An zo an saki mata ƙila cikin ƙuruciya ga yara da sauransu, ta tafi ta bar 'ya'yanta, tana tunanin 'ya'yanta, tana tunanin me zai same ta da sauransu.
Hajiya Hafsat Baba kenan, shugabar wata ƙungiya da ke kula da mata da ƙananan yara a filin Lafiya Zinariya tare da Habiba Adamu. To baki ɗaya ƙarshen shirin kenan wanda ni Badriya Tijjani Kalarawi na shirya na gabatar. Lawalu Suleiman ne sada ni da ku a gaida sauran abokanan aiki. Da fatan za ku kasance da mu a shirinmu na safiya, sai an jima.